To alhamdulillah, a ‘yan uwa musulmi, ɗan matsalar network ne bai tsaya ba daidai, amma insha Allah za mu ci gaba da tuhumar ɗan gidan mai karama kuka kan cewa ina ya samu cewa ga Ibn Kathir ya ce wai an haifi annabi da kwalli, an haifi annabi da kaciya da kuma yankakkiyar cibiya. An ce mana Albidaya wan Nihaya, to yanzu dai ga Albidaya wan Nihaya, shi muke so ya zo ya nuna mana. In dai kai ba lalatacce ba ne, to ka zo ka nuna mana, ka ɗau hannunmu ka ɗora mana akan baƙi, sai ka ce gashi inda ya faɗa. Mun ce wannan da ya ce wa qala al-Baihaqi, ai kowawa ya san cewa ba magana Ibn Kathir ba ce wannan. Yana hakaito maganganu ne shi wannan fa littafin fa, me yasa aka kira shi da Albidaya wa Nihaya? Ya kai ɗan gidan mai karama kuka, in dai ba da ban kai wawa ba ne, ai ya kamata a cika gane me ake nufi. Ya magana ne akan wato ko ainihin siffar yadda aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda a shafi ne ma na 270 ya fara maganan a juz'in nasu na biyu. Sannan abinda har yanzu shi ɗan gida mai karama kuka ya kasa ganewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi haihuwarsa, hadisai ingatattu sun tabbata sun mana bayani akan abin da yake sahihanci. Mu abin da ba ma so a ɗau abin da bai inganta ba a jingina wa annabi. To yanzu ga shi kawa Ibn Kathir ƙarya, shi kuma anan ya ce wa qala al-Baihaqi, ya ce Imam al-Baihaqi ne yayi wannan magana, yayi zancen nan da zai kawo sa, ba shi Ibn Kathir ɗin bane ya faɗa ba. Anan kuma ka ce Ibn Kathir ya faɗa. Shine muke nuna muku cewa 'yan bid'a babu abin da kuka iya face sharri da shirme da rashin hankali da rashin fahimtar addini. Ga magana ce sai an Ikirima, ya ce daga Ikirima an Ibn Abbasin, daga kuma ɗan Abbas. To amma saboda tsabar wawanci sai ka ce ai ga Ibn Kathir ya ce ai nan ma an haifi annabi, ya tabbatar da wannan. Kuma a maganganun kwalli ma ko ɗaya bai yi ta ba, ba inda ya ambaci kwalli. Amma saboda son zuciya na ɗan bid'a da rashin gaskiya, gashi dai gashi ya zo ya nuna mana, gashi ya zo ya nuna mana a ina ne inda aka ce an haifi annabi da kwalli, an haife shi da yankakkiyar cibiya. Ba maganar Imam Ibn Kathir ba ce, ba Ibn Kathir ba ne ya faɗi wannan magana ba. Kawai shi ɗan gidan mai karama kuka kawai ɗan iska ne kuma jahili. Ai ka ce mujalladi na biyu shafi na 165. To in muka ce ma wannan namba taka zamu bi ta jahilci, babu magana, babu magana. Gashi dai Albidaya ne wan Nihaya, maktaba ce ta Daru bin Jauzi Alƙahira. Gashi. To in aka ce ‘yan bid'a ƙwaƙwalen dabbobi ne da ku, sai ku dinga jin haushi. Wallahi wallahi bai kamata ku ji haushi ba, saboda wani ita ce ƙa'idar siffa taku. Shi sa za ku gani a cikin masail da yawa duk wanda ƙwaƙwalwarsa ta gurɓata da bid'a, to za ka same shi akwai nau'in taɓin hankali. Yanzu a ce Ibn Kasir gashi littafi hannun ɗaliban ilimi duka suna da shi, ka zo ka ce akwai a cikin littafin shi, a ina ya faɗi wannan maganar? Ya ce an haifi annabi da yankakkiyar kaciya da yankakkiyar cibiya da tozalin kwalli, a ina ne? Nuna wajen, ja hannu ka nuna mana baki. Albidaya wan Nihaya ka faɗa, a saurari bidiyon ka. Albidaya wan Nihaya ka ce mujalladi na biyu shafi na 165, to kakaf a ciki babu, kakaf a ciki babu. In muka koma ɗari da wato ko ainihin 65 za mu gani wato kwata-kwata ma inda gane jahilcinsa an shiga ma wajen fara wa annabi wahayi. Shi kuma wani yana magana ne akan me? Siffar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya haɗa su? Annabi har ya girma ya kai shekara 40 an fara mai wahayi, an fara mai wahayi.
To ka zo ka ɗauki mutane ka kai su cikin mujalladi na 2 shafin 165 wanda babu magana a ciki. Kawai gaulanci ne da rashin wayo da ha'inci. Kun ga ai da ya kawo hadisin Ibn Kathir inda ku gano na abu, sai yake cewa fa amma ku sani wa hadha hadith fi sihhatihi nazar, ya ce kun ga wannan hadisin fi sihhatihi nazar, dangane da ingancin sa fa akwai fa maganar malamai da suka ce fa ba fa mai inganci ba ne. Ku ji da ismul ishara lil qarib, ya ce wa hadha al hadith, ya ce kun ga wannan hadisin, wannan hadisi shine wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam makhtunan masrura, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya da kuma yankakkiyar cibiya. Sai ya ce wa hadha al hadith, ku sani fa cewa wannan hadisin fi sihhatihi nazar, dangane da abin da ya shafi ingancinsa fa akwai magana fa mai ƙarfi dangane da cewa bai inganta ba. Don haka sai ƙara da cewa wa qad rawahu al-hafiz Ibn Asakir, ya ce Ibn Asakir ya rawaito, me ya rawaito? Yace min hadisi Sufyan bin Muhammad al-Massisi, daga wato ainihin Sufyan dan Muhammad al-Massisi, an Hushaym an Yunus bin Ubayd an al-Hasan an Anas qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min karamati, da ya'un nusba, wai annabi ya ce daga cikin karamata ni annabi alallahi, wacce Allah ne ya bani ita ya azurta ni da ita, sai ya ce anni wulidtu maktunan, ni an haife ni ne da shayi na raɗau, walam yara ya ce me sau'ati ahad, walam yara sau'ati ahad, ya ce babu wani wanda ya taɓa ganin ainihin ma ni yadda gabana yake. To wannan hadisin mu je a ƙasa, Ibn Kathir sai ya kawo a namba ta 2, kaga hadisin a namba ta 2 kenan ya zo, sai Ibn Kathir ya kawo Tarihu Dimashq mujalladi na 3 shafi na 413, sai ya ce wada afahu al-Albani fi da'if al-Jami', Albani ya raunana shi a cikin da'if al-Jami' 5310. To kaga inda ya kawo shi shi kuma a ƙarƙashin wannan. To amma me inda ya gane cewa son zuciya da ha'inci, sai ya jingina magana zuwa ga Ibn Kathir. Shi kuma Ibn Kathir gashi ya ce wa qala al-Baihaqi, kun ga sai ya kawo magana. Da haka da ya zo kan hadisin Ikrima ya zo zuwa kan wato Ibn Abbas, sai yake cewa to ku sani fa cewa wa qad da'a ba'dhum cewa sihhatihi, wasu sun yi da'awar ingancinsa. Ai kaga kamar yadda yanzu ake fama da su cewa su yan bid'a suna cewa hadisi ya inganta, su kuma malaman suna cewa bai inganta ba. Sai ya ce lima warada lahu min turuqi, suna cewa aina daga cikin abin da wato koya tabbata na daga hanyoyin hadisin. Sai ya ce kai ku ji ma fa, ya ce hatta za'ama ba'dhum annahu mutawatir, ya ce ma har wasu daga cikinsu suna rayawa cewa wannan hadisin mutawatir ne. A ilimin hadisi kuma in aka ce hadisi mutawatir, yana ɗaukan mutawatir bil ma'ana ko mutawatir bil lafz, duka yana zuwa da lafazi ko kuma da ma'ana guda ɗaya. To da haka sai ya bashi suka ce ya kai matsayin ma mutawatiri. To amma sai ƙara ta musu wa fi hadha kulluhu nazar, sai dai fa ku sani magana sai ƙara maimaita cewa fa wannan fa magana fa bata inganta ba. Dan ma ya ƙara fito muku da abin sai ya ce wa ma'ana maktunan, ya ce abin da ake nufi da maktunan ai maqtu'ul khitan, ai maqtu'ul khitan, ai ana nufin ya ce mai yankakkiyar wato ko ainihin al'aura irin wacce take ta shayi, a yanke mutum wannan fatan ta saman al'auran shi. Wa masruran, ya ce abin da kuma ake nufi da masruran a nan waje zan kaga wanda bai fahimta ka ce masrur mai tunanin na farin ciki, nan daga surra ne, a surrati wato ko ainihin cibiya. Sai ya ce maqtu'us surra min batni ummihi, ai shi dama cibiyarsa ta zo ne a yanke wato ko ainihin daga mahaifiyarsa ta haife shi. Da haka wannan shine maganan ga wajen duk ɗalibin ilimi zai karanta ya gani ya fahimci cewa mu wannan maganan ga daga inda muka ciro ta kuma ga maganar da ya faɗa. A cikin shafin da ya faɗa babu ita, amma ga duk ɗalibin ilimi in ya bibiyi abin zai gane cewa eh, Wannan magana da muka muku ita ce babu inda Ibn Kathir, to a cikin ma maganganun da ya hakaito na wato Imam al-Baihaqi, babu ma maganar kwalli. Magana ce kawai akan yankakken cibiya da kuma wato ko ainihin abin da ya shafi wato ainihin shayi.
Ai wuta ne wutan dare ba sai ka yi ba da a ba
Amma babu maganar ma a ce wai an zo wai an same shi da kwalli ko wane ne. Wannan magana duka ba magana ce kawai wacce take wato ainihin ta son zuciya da kuma rashin fahimta addini. Da haka ‘yan uwa musulmi, a waje mafi inganci inda ya kamata a yi ishara da shi wa mutum ya gane shi ne wato ko ainihin magana wacce ta shafi wato ainihin matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kai gwamnatin mu muke ba kyau
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowanne irin bawa matsayi da daraja. Ta haka babu wani bawa da zai ƙarya wai da sunan ya ɗaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riga ya gama ɗaga shi ya yabe shi. Shi sa ya ce masa Muhammad, ya ce masa Mahmud, Ahmadu. To hakan yana nuna cewa Annabi abin yabo ne, Allah ya gama yaban duk da ya dace masa. In ka zo ka a matsayinka na bawa, sai dai wato ko ainihin ka bi ka kuma wato ko ainihin tafi akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah taimaki Allah Allah da daidai ko ai ba dai kai
Amma yau gashi za a gani mun zo wani lokaci wai ana so a ɗauko abubuwan da ba su inganta ba ne, kuma sai so ake ahalin sunna su yi shiru su ja bakin su kar su ce komai.
ba ba da na kaya da ai alheri insha Allah.
Wannan ba zai yi ba. Da haka yanzu muna neman shi a nemo mana shi ya zo ya nuna mana a cikin wannan. Ga dai mujalladi na farko. Yawwa. Daga nan har mujalladi 7. Ga na farko, ga na farko, ga na biyu. To zai nuna mana. Da haka duka a cikin waɗannan littattafan babu inda ya kawo wannan maganar. Amma ya ɗau magana ya jingina masa, kuma kawai sai ake yanzu shikenan sai a yi shiru a ƙyale shi. Wannan kuma ya saɓa wa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yaskutu anil batil. Annabi baya yin shiru a yayin da ya ga ɓarna, yana ƙoƙari wato ko ainihin ya kaudar da ita. Shi sa ma ya faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman. Da haka ƴan uwa musulmi, wallahi ba ka da mafita a matsayinka na musulmi, ba ka tashi ka nemi ilimi ba, kuma ilimin ma gaban wato ainihin malamai waɗanda suke arrasikhuna fil ilmi kuma suke da wato ainihin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Yayi ba laifi insha Allah. Allah zai taimaka, Allah rufa asiri. Allah sa ka cire mata nan gaba ya samu. Ya yi insha Allah.
Amma yau za ka gani wato mutum zai zo kawai ya jingina magana zuwa ga malam wane.
Ba za a gyara ta lafiya lau. Gyara kayan insha.
To yanzu misali ma ko da a ce Ibn Kathir ya a karan kanshi ya faɗi wannan magana, ai qawlu fulan aw qawlu shaykh aw qawlu kaza la yu'tabaru illa ma yaqum alaihi dalil. Dole ba zai zamto dalili ba dan malam wane ya ce ba, sai abin da hujja ta tabbatar. Shine wato ba a ta'atul amiya kawai wato kai makauniyar soyayya. In aka ce wato ainihin atba'u dalil su ne wa'inda in aka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za su ce sami'ina, mun ji, wa bahathna, thumma bahathna, sannan mu bincika, thumma ata'na, sannan me in ya tabbata gaskiya sai mu ce to mun yarda. Muna fata an fahimta. To da haka a kullum ta Allah abin da mutum ya kamata ya gane shine wato hadisi ana bambance ingantacce, ana kuma bambance wanda yake mai rauni. Mun fahimta. To da haka dole ne ka fahimci wannan guda biyu, ka san ilimin hadisi irin su mustalahul hadith, ka san wato ainihin yadda malaman jarh wa ta'dil suke jarra hadisi da kuma yadda suke wato ko ainihin sahaha hadisi. Akwai wato ainihin ilimi da ya kamata a ce al'umma kowanne musulmi ya tashi ya sani gabanin kawai ya dinga jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace irin shara. Da haka ba a bar ƙofar a buɗe ba, malaman hadisi suna da wato ainihin hanyoyinsu ko kuma suna da wasu ƙofofinsu ko wasu iyakoki da dole ne ɗalibin ilimin hadisi sai ya bi su gabanin a ce ya yi magana akan hadisi ko kuma wato ainihin ya kawo wata magana ya jingina ta zuwa ga farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka ce kawai dan mutum ya ba da sunan littafi da shafi, a'a, matsayinka na ɗalibin ilimi me za ka yi? Tashi, je ka bincika.
Duba ka gani menene suka ce, ya tabbata ko bai tabbata ba, menene malaman da suka fi ka fahimta akan wannan hadisin suka ce. A'a, ita wannan maganar menene waɗanda suka fi ka fahimta suka ce akai. Ka gani? To shine ƙa'ida ta ilimi, mutum ya fahimci ma yadda masail ɗin suke. Amma in baka fahimce su ba, kawai dan an ce ma annabi ya ce, ko kuma an ce ma ai wane ya ce kaza, shikenan sai ka ɗauka ka zauna akan shi. A'a. Dole ne ƙa'ida ta addini, wato buɗa, karanta, bincika, kalli menene salaf suka faɗa akan abu. Wannan ita ce ƙa'ida ta ilimi. Amma aka ce kawai a yanzu kai kawai da ka ji an ce ma annabi ya ce sallah shikenan, ba haka ake ba. Ilimi da kake ganin sa, ko aya alƙur'ani mutum ya jawo, sai ka kalli me magabata suka fassara a kai, me suke nufi a kai. Amma kawai aka ce shikenan da kowa ya ce annabi ya ce, ka hau ka yadda, to ya kake gani? Muna fata mu fahimta. To wannan gaskiya ita ce babban matsalar da ya kamata ko da yaushe al'umma su gane. Da haka na ga wasu suna magana. Eh, ba damuwa insha Allah. Da haka a kullum ta Allah abin da ya kamata kai a matsayinka na ɗalibin ilimi, wato ka yi ƙoƙari a ce kana bahasi da kankan, kana bincike, ka san menene daidai, ka san menene ba daidai ba. Amma daga duk lokacin da aka ce, musamman waɗannan 'yan bida'a, in suka zo suka ce ma ai annabi ya ce kaza, akwai hadisai wanda ba su inganta ba. Su kuma mafi yawa irin hadisan da suke amfani da su, suna ɗauko hadisai ne wanda suke da'ifai. Ka je ka duba Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu'a na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya yi bayani akan irin waɗannan hadisan. To dole ne zai gani ga hadisi kuma wanda ya inganta, amma ba su yi aiki da shi ba. Kawai suna bin son ransu ne da kuma abin da zuciyarsu take so. To haka dole ne ba za mu bari ba, ko ya ne muka gani, za mu wato ainihin ƙoƙarin mu mai da raddi, kuma wato ainihin mu bayyana wa al'umma gaskiya, kada a cuce su, kada a musu cuwa-cuwa, kada a ha'ince su. Da haka shi sa ma yanzu za mu karanta littafin wato ko ainihin babban malami Imam Barbahari. Eh, Imam Barbahari. In dai ka ji ana maganan Imam Barbahari, to kai ka san ba magana ba ce ake ta malaman yau ko jiya ba. Eh, shi ne mai littafin Sharh Sunna. To shi sa za mu ɗauko Ithaful Qari bi Ta'liqat ala Sharh Sunna lil Imam Barbahari. Eh, da haka insha Allahu yanzu za mu biyo bayanai ku ji da yadda ainihin Imam Barbahari yake wasan kura, yake bayyana mana sharrinsu ɗan bida'a ba. To wajibi ne akan mutum musulmi ya dinga wato ainihin tafakkuri a cikin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya addinin musulunci, addini mai tsari, addini mai matsayi, za a ce a bawa ‘yan bida'a su dinga lalata shi? Ba zai yi ba. Za ku ga duk abu mai daraja da ilimin hadisi ne da abin da ya shafi kabarin manzo Allah, za ga duk a hannun Ahlus sunna Allah subhanahu wa ta'ala yake danƙa shi, saboda amana ce. Saboda za ka gani su kawai a duk duniya ba su da wani tunani face kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ya za su mai da komai business, addinin musulunci za su lalata shi. To amma kaso 90 cikin 100 na malamai mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka same su suna koyi da manzon Allah cikin wato abin da ya shafi tijara, harkan kasuwa da sauransu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ci ma zaune ba ne ko kaɗan. Annabi sallallahu baya zama ya ce ku kawo kuɗi a muku addu'a, ko kuma ya dinga ma Allah ya ba ku mu samu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam jarumi ne a harkar abin da ya shafi kasuwa, jarumi ne akan abin da ya shafi wa'azi, jarumi ne akan dukkanin waɗansu abubuwa. Da haka dole ne sai ka san aƙidarka, ka fahimci manhajinka, ka fahimci ma ina ne aka dosa. Saboda wato wani lokaci ne muke ciki yanzu, sai ka tashi ka yi karatu. Karatun kuma a wajen waye za ka yi shi? Yana faɗa ma abin da kake so ne ko ko a'a abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so? Kaga wannan shi ma gaɓa ce da ya kamata mutum ya lura da ita. Eh, da haka insha Allah ƴan uwa za mu yi muku bayani a cikin Sharhu Sunna domin mutum ya fahimci abin da ake cewa alwala'u wal bara'u.
Shine wato kaso mai son Allah, mai son sunna dan shi Allah ɗin. Haka kuma me ka ƙi mai ƙin Allah ɗin dan ƙiyayyarsa wa Allah ɗin. Muna fata an fahimta. Kamar yadda akan kafirai akwai alwala'u wal bara'u da Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah. To kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya gaya mana wato ainihin cewa fa wato al-mu'minu wal mu'minu kal bunyan yashuddu ba'dhum ba'da. Sai Annabi ya misali da yatsunsa ko hannunsa, ya ce shi tsakanin mumini Ahlus sunna da Ahlus sunna kamar gangar jiki ɗaya ce. Yace kuma a wani hadisi wato misalin mumini da mumini a ƙaunar junansu da tausayin junansu, ya ce kamar gangar jiki guda ɗaya ce, idan ishtaka minhu udwa tada'a lahu sa'irul jasadi bisahri wal humma. Yace idan wata gaba ta kamu da ciwo, sai dukkan jiki kuma ya kamu da ciwo. Sai ya kawo kamar misalin zazzaɓi ko ciwon kai. Kai yanzu ka taka wuta a ƙafarka, har cikin ƙwaƙwalwarka za ka ji me wannan zafin wuta ko? To haka ake so in abu ya samu mumini ɗan uwanka, ka ji gaba ɗaya kamar kai ya samu. To daga lokacin da muka zama haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da mu, kuma zai tabbatar da cewa mu wanda zai alfahari da mu ne ranar alkiyama. Ya ce kuma ya bar mu akan waɗannan wato ainihin gwadabe wanda in mun riƙe shi ba za mu ɓata ba. Da haka yanzu za mu biya sharhu sunna kamar yadda ainihin muka yi alƙawari insha Allah. To, ɗan uwa musulmi, za mu fara da ma'anar wa ma'ana shahadati Allah ilaha illallah. Da yawa musulmi muna cewa kawai la ilaha illallah, to sai mun san menene ma'anar ita la ilaha illallah ɗin a matsayinmu na me na musulmi. Sai yake cewa shahadati Allah ilaha illallah, abinda ake nufi da shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sai ya ce an ta'taqida bi qalbika, shine ka ƙudurce a cikin zuciyarka, wa an tantiqa bi lisanika, da kuma wato furci akan harshenka, wa tuqirra wa ta'tarifa bi annahu la yastahiqqu li'ibadati illa Allah, ka sa cewa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi Allah ɗin. Ku ji fa, ka sa a ranka cewa ka furta, bayan ka furta fa ana so ka ƙudirce kuma a cikin zuciyarka cewa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai shi Allah ɗin.
Ya yi barka da ya kuke a wajen ya daidai kuma. Ai fatan khairi insha Allah. Da fatan dai ka wuni ya yau kuma ya aiki.
Da haka wannan na daga cikin ma'anar la ilaha illallah.
Ya huta ya gari ya wutan naka daidai kuma.
Musulmi, ba kawai ka ce la ilaha illallah shikenan ba kuma ka zo kana cewa dan Allah dan Annabi ba.
Ya fatan khairi. Fatan dai kana lafiya. Ya yau kuma ya wajen ya aiki.
A'a, shi sa a suratul Nisa'i aya na farko Allah maɗaukakin sarki yake cewa wato ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.
Ya dai Manir dai ya tsere gida ko ya bar ka wallahi. Ya yi Allah taimaka, Allah albarka insha Allah. Allah ba da sa'a.
Mahallin shahid anan Allah yake cewa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ku ji tsoron Ubangiji wanda kuke wa juna magiya da shi kuna dan Allah dan Allah.
Ya yi barka da yau. Wallahi alhamdulillah, sai godiya alhamdulillah.
To kaga ashe a nan wajejen a matsayinka na ahalin sunna ko mai bin sunna ko musulmi, kar ka dinga cewa dan Allah dan Annabi, kawai ka ce dan Allah.
Ya gari ya wajen naka daidai kuma. To yayi fatan khairi insha Allah. Wallahi haka nan ne fatan dai dai ƙasar dai alhamdulillah.
In mutum zai ma ya ma, in ba zai ba kawai ka bar shi.
Alhamdulillah. Eh mana.
Ko ka dinga cewa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mai Allah gafarta mana sai godiya.
Duka wannan ahalin sunna da yawa daga cikin mabiya sunna suna wannan kuskuren.
Ya yi wa
Har yanzu mutum bai fahimci aqida ba. Da haka sai ka yarda ba za ka bauta wa kowa ba, ba za ka yi rantsuwa da kowa ba, ba za ka yi magiya da sunan kowa ba sai shi Allah ɗin nan wahadahu shi kaɗai. Wa anna kulla ma'budin siwa Allahu fa huwa batil. Ka sa kuma a ranka da zahiri a aikace dukkanin wani abu wanda ake wa bauta ɓata ne koma bayan Allah. Wa ibadatuhu batilatun, haka kuma bautar shi abin ɓata ne. Qala ta'ala, ga Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Zalika bi anna Allaha huwa al-haqq, ka sani cewa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne gaskiya, wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, duk wanda aka kira wanda ba Allah ba, wannan abin sunan shi ɓata. Ku ji, wa huwa al-batil shine ya ce ɓata, wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Da haka Allah shine mafi girma da ɗaukaka da cikar girma a suratul Hajji aya ta wato ainihin 60 a 20 62. To da haka dole mu gane cewa girman Allah da matsayinsa ya fi ƙarfi inda mutane suke tunani. To bayan ka ce shaidawa akan Allah shi kaɗai ne, wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, cewa kuma ma'anar shaidawa Annabi Muhammadu wato ɗan aiken Allah ne, bawan Allah da ya fi kowa daraja. Sai ya ce an ta'atarifa zahiran wa batinan bi annahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine ka sani cewa a zahiri ka ƙudurta ka bayyana cewa Annabi Muhammadu ɗan aikan Allah ne. Amma man yantiqu bi lisanihi, ya ce sai dai duk wanda zai furta da harshensa, wa huwa la ya'tarifu fi batinihi, amma kuma baya ƙudurcewa a ɓoye, bi risalatihi, da saƙon manzon Allah, fa hadha munafiqun, sai ya ce to wannan munafiki ne. A zahiri ai kamar da Allah ya za mu kawo aya a cikin suratul munafiqun, a zahiri za su nuna sun yarda da shi, amma a ɓoye me suna ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda 'yan bid'a za su nuna a zahiri sun yarda da hadisai, amma kuma me sai gani a zahiri ko a aikace ba su yarda da hadisan ba, ba sa aiki da su. Don haka wato shine ya ce duk wanda ya furta a harshensa amma kuma baya aiki, to wannan munafiki ne. Qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki na cewa idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Yace a yayin da munafikai suka zo ma suna cewa mu mun shaida cewa kai ɗan aikan Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. A suratul munafiqun aya na farko Allah ya ce wallahu ya'lamu, Allah ya sani, ko da masu da izgili suke faɗa, innaka la rasuluhu, cewa kai ɗan aikansa ne, wallahu yashhadu, kuma in ba su shaida ma Allah ya shaida, innal munafiqina lakadibun, cewa munafikai maƙaryata ne. Duk da ka sami munafiki zaka same shi maƙaryaci ne. Yaquluna bi afwahihim, suna faɗa ne da bakinsu, ma laysa fi qulubihim. Yaquluna bi afwahihim, suna faɗa ne da bakunansu, ma laysa fi qulubihim, abin da ba shine a cikin zuciyarsu ba. Surata Ali Imran aya ta 100 da wato ainihin 67. Da haka ‘yan uwa musulmi ku sani ku kuma ƙudirce cewa Annabi Muhammadu ɗan aikan Allah ne, bawa ne na Allah da ya fi kowanne bawa daraja. Fa yatalakhasu ma'ana shahadata anna Muhammadar Rasulullah fi ta'atihi fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara. Wato takaitaccen ma'anar annabi ka shaida cewa Annabi Muhammadu manzo Allah ya ta'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya cikin dukkan abin da ya yi umarni, wa tasdiquhu fi ma akhbara, da kuma gasgata shi dukkan cikin abin da ya ba da labari, wajtina bima naha anhu wa zajara, da dukkan nisanta abin da ya hana ko ya tsoratar, wa alla yu'badallahu illa bima shara'a, cewa ba a bauta wa Allah sai da abin da ainihin wato ya shar'anta. Al-ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali az-zahir wal batin. Wannan shine ta'arifinta. Da haka a matsayinka na musulmi ka gane cewa ma'anar abin da ake nufi da wato ku ainihin ibada gamamman suna ne, shine ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Gamamman suna ne ga baki ɗaya dukkan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi ne daga ayyuka da kuma zantuttukan mu. Da haka a nan waje zan sai ce to yadda da annabi manzon Allah ne, ka gasgata shi cikin abin da ya ba da labari. Kun ga annabi ya je Isra'i da Mi'raji ya gana da Allah. Shi sa ma a cikin surat Isra'i Allah yake cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Ashe Allah Maɗaukakin sarki ya yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai me? Domin ya nuna wa Annabi ayoyin Allah, a can ne ya karɓo sallah sallallahu alaihi wasallama. To dole ne ka yarda cewa Annabi ya je daga sama ta ɗaya zuwa ta biyu, dukkan abin da ya ba da labari dole ne ka yarda da shi. Wajtinabi ma naha anhu wa zajara, da nisanta dukkan abin da ya hana ko ya tsoratar. Shi sa hadisi na 9 cikin Arba'ina Nawawiyya Annabi yake cewa wato ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abin da na hane ku da shi kawai ku nisance shi, wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata. Don haka a nan wajen dole ne kai ko ya tsoratar akan abu, kamar da ya ce man jarra thawbahu kuyalan la yanzuru Allahu ilayhi yawmal qiyamah, ko kuma ya tsoratar da cewa izarin wandon mumini ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fin nari. To a nan wajejen ma dole ka ji tsoron da ya tsoratan, kai ƙoƙarin ka ɗage suturarka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ne wato inda ƙa'idar suturar mumini take, kar ta wuce rabin ƙaurinsa. To da haka wannan idon sawu duk abin da ya ƙasa da shi kuma yana wuta. To kaga wannan tsoratarwa ce, sai mutum ya wato ainihin nisanta ta. Wa Allah yu'badallahu, ba a bauta wa Allah illa bima shara'a, sai da abin da ya shar'anta. Kaga adatul istisna'i aka kawo, illa bima shara'a, sai da abin da Allah ya shar'anta. Ashe duk wata bauta da zaka yi yanzu sai ka tambaya waye ya karantar da ita, a ina aka samo ta. Ba kawai mutum ya zo ya ce ma ai abu kaza yana da kyau ka dinga yi ba. A'a, dole ne nahnu atba'u dalil, sai an samo hujja cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ingantattu. Da haka musulmi, wannan littafin da muke karantawa zai taimaka wa mutum wajen tsayuwa akan gaskiya. Kar ka sake ka ce wannan fahimtar sunan sai ka yi ta ne ƙarƙashin wata ƙungiya ko sai ka nemi yardar wasu, ko kai kaɗai ne za ka iya yi. Kuma za ka zamto cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kawo aqsam ya ce wannan al'umma ta za ta rabu kaso 73, ya ce dukkaninsu suna wuta sai guda ɗaya. To wannan guda ɗayan da ya ambata sai ce su ne wanda suka kasance jama'a, ma'ana jama'ar da suka kasance kan misalin abin da ni Annabi nake kai yau da kuma sahabbaina. Sai ka tsaya ka tambayi kanka, shin yaya alaƙarka take da ayyukan manzon Allah? Ina gemunka? Ina ɗage suturarka? Ina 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 sunnonin Annabi za a ta tambaye ka. Sai ka gani shin kana koyi da manzon Allah, kana kan irin abin da yake kai da sahabbansa? Wannan shine mafi muhimmanci da kai. Da haka qauluhu wa hiya jama'a, da Annabi ya ce aljama'a ɗin nan, man kana ala alhaqqi walau kana wahidan. Yace abin da ake nufi da jama'a, jama'a ku ji, wanda ya kasance akan gaskiya ko da ya ce mutum ɗaya ne, hadha huwa jama'atu. Yace to wannan shine ake kira da jama'a. Ku ji, ba sai ka yi ƙungiya ba. Aljama'atu, abin da ake nufi da jama'a, man kana ala alhaqqi, duk wanda ya kasance akan gaskiya, walau kana wahidan, ko da shi kaɗai ne, hadha huwa aljama'atu. Wannan ana kiransa da me? Wato ainihin jama'a. Ammal katharatu, ku ji, ammal katharatu wahadaha, nan yayi kuskure don masu kasa, amma sai ta zamto wahadaha. Wa ammal katharatu wahadaha, sai dai cewa yawa kaɗai, ai magana cewa wai ai yawa wannan suna da yawa ko sun fi tara mutane, fala tadillu ala alhaqqi, ba ta nuna cewa wannan yawan su ne fa akan gaskiya. Qala ta'ala, ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ai inda ka biyo taron yawa to za su ɓata da kai da kan hanyar Allah. Ah, to kun ga a nan wajen me yake cewa? Yace ammal katharatu wahdaha, cewa kawai dan kaga al'umma suna da yawa, ai kai mun tara mutane a waje kaza, ai kai kaga yanzu mu ne muke da mabiya. Yace to kawai yin wannan kaɗai, wannan yawan, Fala tadillu ala al-haqqi, ba ta nuna cewa wa'innan mutanen su ne akan gaskiya. Sai ya ce qala ta'ala, Allah yake cewa wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka bi mafi yawan mutane a bayan ƙasa, to ƙarshe za ka zamto sun ɓatar da kai daga bin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka shi sa ma Allah yake cewa wa ma aktharun nas walau harasta bi mu'mini. Sai ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahadin wa in wajadna aktharuhum la fasiqin. Za ga mafi yawa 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 suna zamtowa wato ko ainihin taron tsintsiya ba shara. Sai ya kafa wata ƙa'ida, falaisat li'ibratu bil kathra, ya ce shi asali fa ba wai yawan ake kalla ba, al'ibratu biman kana 'ala al-haqqi walau kanu qalilin. Ku ji ba, wannan gaɓar tana da matuƙar muhimmanci. Yace abin da ake nufi a nan wajejen shine al'ibratu biman kana 'ala al-haqqi walau kanu qalilin. Yace abin da ake nufi da al'ibra shine asali a samu mutane suna kan gaskiya ko da su ‘yan kaɗan ne. Sai ya ce kai walau kana wahidan fa huwa jama'a. Kun ji muhallin shahid? Walau kana wahidan fa huwa jama'a. Allahu akbar. To wannan shine wato ainihin sharhi da shi a Dr. Salih Al-Fauzan yewa wato littafin Sharhu Sunna na Malam Imam Al-Barbahari. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu gane wannan ƙa'idar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan wato ko ainihin tsayuwa akan gaskiya. Shi sa ƙaunar Fudail bin Iyad, ga magana ta Fudail ɗan Iyad, Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama, yake cewa idza ra'aytu rajulan min ahli sunnati faka annama ara rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Fudail ɗan Iyad tun hijira na 107 aka haifi Fudail bin Iyad, Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama. Kun ga ba magana ba ce ta yanzu. To da haka yake cewa idza ra'aytu rajulan min ahli sunnati, idan kaga wani mutum daga cikin ahalin sunna, faka annama ara rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kai kamar kaga wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka za a gan shi. Li'annahu, domin shi cewa tabi'un lahum, yana bin wa'innan sahabban ne, yana koyi da su, za ga cikarsa da kamalarsa da ƙimarsa. Li'anna man tabi'ahum, duk cewa wanda ya bi su, sara minhum, zai tafi ne irin kan gwadaban tafiyarsu. Allahu akbar. Wa huwa kama qala Maliku rahimahullah, kamar yadda Imamu Maliku ya faɗa, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa wato ko ainihin Allah ya yarda da shi, Allah ya masa rahama kai. Ya ce ula'ika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim, ya ce su ne waɗanda suke tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a gare su. Famanittaba'ahum sara minhum. Kun ji gaba. Famanittaba'ahum, duk wanda ya bi su, sara minhum, shi ma zai kasance cikin su. Qal, sai yake cewa wa idza ra'aytu rajulan min ahli al-bid'i, kun ga kishiyar shi kenan, diddu sunna, diddu ahli sunna al-bid'a. Sai ya ce wa idza ra'aytu rajulan min ahli al-bid'i, ya ce amma idan kaga wani daga cikin 'yan bid'a, faka annama ara rajulan min al-munafiqin, kai ka ce kaga wani ne daga cikin irin munafikai na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ka duba kuma maganar Fudail bin Iyad, shekara 107 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. A can kun ga su ahli suna da aka kawo. To dan uwa mai hankali, me yafi dacewa ka zama? Shin sunna yafi dacewa ka zama ko kuɗin biɗa? To da haka a nan wajen kun ga gaban sai yake cewa idza ra'aitu, kun ji, idza ra'aitu rajulan min ahli bid'i, Haka annama ara rajulan min almunafiqin. Yace idan ka ga wani mutum daga cikin 'yan bid'a, wallahi kamanninsa da ka san ka ga wani munafiki ne daga cikin irin munafikan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul. To shine Malam Fauzan yake cewa iza ra'aita rajulan min ahli bid'i wal ahwa'il mukhalifina li ahli sunnati. Yace idan kaga wani mutumi daga cikin 'yan bid'a masu son zuciya waɗanda suka saba wa ahli sunna, haka annama ra'aita rajulan min al-munafiqina alladhina kanu yad'una al-islam fi adh-dhahiri wa hum kuffarun fil batin. Yace wato idan kaga wa'annan munafikai, sai ya ce to ka sani cewa kamar ka ga waɗansu munafukai ne ‘yan bid'a, in ka gansu kamar ka ga wasu munafukai ne wa'inda suka kasance suna da'awar musulunci a bayyane, amma kuma a ɓoye su kafirai ne. Da haka yuriduna al-mukhada'a, kun ji? Yuriduna al-mukhada'a, suna kawai so ne su ha'inci da yaudara. Fa ahlul ahwa, sai dai cewa su masu son zuciya, wa ahlul bid'i, da masu ‘yan bid'a, domin akwai bambanci. Akwai wanda zai iya zama ɗan bid'a ba zai zama mai son zuciya ba, akwai kuma wanda zai zama ɗan bid'a kuma mai son zuciya, akwai kuma wanda zai zama to mai son zuciya amma ba ɗan bid'a ba ne. Da haka a cikin Ahlus sunna akwai masu son zuciya. Da haka sai yake cewa wa ahlul bid'i da kuma wato ahlul ahwa, sai yake cewa wato fihim shubuhun minal munafiqina. Yace a cikin wa'innan akwai wani alama na wato ainihin shubha ko kamanceceniya da munafikai. Duk mai son zuciya da bid'a, ya ce fihi shubuhun minan nifaq, wato ko minal munafiqin, yana da wani kamanceceniya da munafikai. Li'annahum, domin cewa su yuzhiruna al-islama, suna bayyana musulunci, walakinnahum, sai dai cewa su yabtadi'una, suna ƙirƙirar abu su sa shi cikin addini, wala yattabi'una sunna, ba sa bin karantarwar manzon Allah. Hadhihi sifatul munafiqina, wannan ita ce siffar munafikai. Ku gane bambancin. To da haka bambancin a nan shine ya ce duk munafiki ɗan bid'a da mai son zuciya yana da kamanceceniya da munafikai. Sai ya ce li'annahum, domin cewa su yuzhiruna al-islama, suna bayyana musulunci ne, walakinnahum yabtadi'una, sai dai suna ƙagar abu su sa shi a addini su ce ai yana da kyau. Shi sa hadisi na biyar cikin Arba'in Nawawiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa fi riwayati li Muslim man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man, kun ga wannan gaba ɗaya ce ta shiga kan kowa, duk wani wanda ya ƙirƙiri wani abu ya sa shi a cikin wannan addini na musulunci, fa huwa raddun, ya sani cewa an mayar masa da wannan abin, ba a son wannan abin. Allahu akbar. To da haka a nan wajezan sai yake cewa su sun kasance yabtadi'una, suna bid'anto da abu su ƙirƙiro shi, wala yattabi'una, ba sa bi kawai na sunnar Annabi. Domin al-islamu huwa sunna wa sunnatu, al-islam huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam. Musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci, kama taqaddama, kamar yadda shi Malam Imam al-Barbahari ya gabatar a baya. Da haka sai yake cewa wannan ita ce siffarsu. Ƙaulu Yunus bin Ubaid, ya ce maganar kuma wato Yunus ɗan Ubaid, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama.
Ya ce al'ajabu mimman yad'u al-yawma ila sunna. Ku ji fadan Allah. Ya ce al'ajabu, ya ce babban abin mamaki, mimman yad'u al-yawma ila sunnati, ga wanda yau za a wayi gari yana kira akan sunnar annabi. Wa a'jabu minhu al-mujibu ila sunna, wanda kuma zai fi baka mafi girman mamaki wanda yake amsa wannan kira na wato ko ainihin Ahlus sunna. Sarati sunnatu ghariba, ya ce sunna ta kasance baƙuwa ce, ghariba man yad'u ilaiha, haka wanda yake kira zuwa gare ta ma za a gan shi wani baƙon al'amari ne mutum. Wa aghrabu minhu, mafi baƙuntaka ko sabuntaka a na mamaki, man ya'malu biha, wanda yake aiki da ita sunna ɗin. Da an ganka kana yawo ba takalmi ko a ɗan cikin gida ko ƙofar gidanka, sai a ce to wani kwan lafiya, to sunnar annabi ce. Amma mutane ba su saba ganin shi ba. Gemu wannan wani wajen ka je za a gan shi baƙon abu ne ka zo da shi. In ka ɗage sutura ka rabin ƙori sai ka gani ana ta mamaki a ce ah wane kuma ku duba gani wandan ƙanin shi ne yasa, ko za ka tsallake wuta ne, da sauran dai irin wani abubuwan. To akwai ababe irin kamar jiyar da wasu ba'adu ayat irin a sallah ta sirrintawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wasu lokuta yana jiyar da masu sallah mamu wasu sashin ayoyi a sallar da take kuma ana sirrintawa. To don haka aiki da sunna zai sa abin ya zamto mutane baƙo. Sai ya ce fala shakka annahu ya'ti azmanu, ya ce babu makawa wasu zamaninnuka za su zo, takunu sunnatu ghariba fi ahliha, wato sunna za ta zamto baƙuwa a cikin ma'abotanta. Dan Allah yanzu wannan zamanin ya zo ko dai da sauran shi ne? Eh, ya kamata a ce ku ba mu amsa. Shin wannan zamanin ya zo ko bai zo ba? Saboda saura minti 6 ne dama da na ba da, saboda ɗayan karatunmu kuma za mu yi shi a ɗayan fejin ne. Eh, ina fata an fahimta. To shi sa a saura minti 5 yanzu ya kamata ku ba mu amsa, saboda in na sauka a nan can zan je zan yi ɗayan karatun kuma. Ta haka sai ku ba mu amsa yanzu mu ji muna sauraron ku. Shin ya kuke gani a wannan lokacin in kana ɗabbaka sunna, hatta wasu ruɓaɓɓun Ahlus sunnan ba sa ganin ka a matsayin baƙo ko wanda ka fiye tsauri, ko a ga cewa ka ɗan fiye tsaurarawa fa sunnan nan? Eh, to kaga ashe wannan maganar tasa ta tabbata kenan. Yace fala shakka, babu makawa, annahu ya'ti azmanu, ya ce waɗansu zamaninnuka za su zo, takunu sunnatu ghariba, sunna za ta zamto baƙuwa fi ahliha, a cikin ma'abocinta. Kaga mutum ahli sunna ne amma bai san abu kaza sunna ba ne. Wallahi gashi mutum ahli sunna ne amma bai san abu kaza sunna bace ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa kullama ta'akhkhara zamanu sarati sunnatu ghariba, a duk yayin da lokaci yake tafiya za ka gani sunna tana ƙara zama baƙuwa. Wa ahli sunnati ghuraba'a, ahli sunna suna ƙara zamtowa baƙi, kaga babu yawaita ahli sunna sai ɗaiɗaiku. Walihada qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda wannan nema annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cikin hadisinsa ingantacce, ya ce ba da al-islamu ghariba, ya ce musulunci ya fara ne a matsayin baƙo, suna mai kallon baƙo kamar an zo da wani abu sabo. Sai ya ce wa sayaudu ghariban kama bada'a, ya ce to kuma zai ƙara komawa baƙonsa kamar yadda ya fara musulunci kenan. Shi sa ku gane ƙa'idan da muka ba da a baya. Imam al-Barbahari ya ce al-islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam. A gane abu. Ya ce musulunci shine sunna, sunna kuma ita ce musulunci. Don haka a nan da yake cewa ba da al-islamu ghariban, ai ba da as-sunnatu ghariba. Sai ya ce wa sayaudu ghariban kama bada'a. Sai ya ce kuma zai koma ƙarshe musulunci ɗin nan da ya yaɗu, Idan ka dawo ka aikata wani abu a musulunci, sai a ga abin ya yi tsauri, kai mutane suna kai wane ya fiye tsauri, ko kuma kai wannan abin kai ni ba zan iya ba, ko kuma abin ma aka zo da shi sai mutum ya ga abin baƙo ne shi a wajensa. Muna fata an fahimta. To don haka wannan shine ainihin abin da ya kamata a ce mu gabatar. Saura minti 3, a cikin minti 3 kuma, mallahu sa'al falyas'al. Duk wanda yake da tambaya akan wannan maudu'i da muka tattauna, sai ya ajiye tambayarsa, sai in gani in amsa masa a cikin comment kafin in sauka, saboda ina da wani karatun yau da zan gabatar, ba a wannan fejin ba insha Allah. Haka duk wanda yake da tambaya, insha Allah zai iya yi. Na'am. In babu masu tambaya, saura minti 1 zan sauka, ko dai na ga network ɗin ne ta can bai ba da dama saƙon wannan, na ga wani yana typing bai shigo ba amma. Da haka wannan shine unwanin mu. In ya so a zama na gaba za mu yi ƙoƙari sai kuma mu ƙara buɗe bayani da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka datar da mu kuma ka ba mu cikawa da imani, ka yi mana gamdakatar. Allah subhanahu wa ta'ala ka datar da mu. Wa hadha qawli astaghfirullah wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.